بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم، وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440 daidai. Lissafin Nasara yau muna 24 ga watan 5, shekara ta 2019. A takbir! Gudunmuwar marayu. Tare mu shiga gudunmuwar marayu, akwai wani famasi a nan garin Kaduna da ake cewa Lawan Pharmacy. Lawan Pharmacy a nan Kaduna. Wannan bawan Allah ya cire zakka, sannan ya kasafta yadda za a raba zakkar, ya kuma turo ta hannun kwamiti a nan ƙarƙashin shi shugaba Tukur Isa domin isar da wannan zakka zuwa ga kashe-kashen ɓangarori da ya raba zakkar zuwa gare su. Wannan ɗan kwali-kwali da ke gabana kuɗi ne a cikin cash naira miliyan 1. Kashe da Ba cakana ba. Ga yadda Lawan ya ce a raba wannan zakka. Ya ce al'ummar musulmi yan gudun hijira na jihar Zamfara, Allahu Akbar. Ya ce a cikin wannan kuɗi a ware musu kuɗi naira 300,000 domin tallafa musu. Su wane ne wannan? Yan gudun hijira na jihar Zamfara. Sannan akwai al'ummar musulmi yan gudun hijira na kasuwar Magani a nan jihar Kaduna. Dukkan mun san abin da ya faru a kasuwar Magani. Su ma wayannan yan gudun hijira ce a tallafa musu da kuɗi a cikin wannan zakka naira 200,000. Masallacin Tudun Wada na yan Lilo, nan cibiyar gwagwarmaya. Ya ce a wannan zakka a ba su naira 100,000. Masallacin Ɗan Fodiyo wanda ke unguwar Mu'azu, unguwar Sunusi, ba unguwar Mu'azu ba, unguwar Sunusi Ɗan Fodiyo. Ya ce su ma a ba su kuɗi naira 100,000. Sai masallacin Salamatu wanda yake unguwar Mu'azu, shi kuma ba su kuɗi naira 50,000. Sannan akwai masallacin Salamatu bakin Dogo, su ma a ba su kuɗi naira 50,000. Sannan akwai masallacin Musabaka, su ma a ba su kuɗi naira 50,000. Akwai masallacin Kinkinau wanda yake can firamare a unguwar Mu'azu, su ma a ba su kuɗi naira 50,000. Akwai masallacin Abu Ubaida Ibn Jarrah, su ma a ba su kuɗi naira 50,000. Sannan akwai ƙungiyar waye wannan? Ƙungiyar rundunar Hizba. Ƙungiyar wa? Rundunar Hizba, wacce take ƙarƙashin jagorancin Malam Ishaq Yunus. Su ma a ba su naira 50,000. Idan aka haɗa jumla za a ji kuɗi naira miliyan 1 sun tashi daga aiki. Ina Alhaji Isa? To ga amana da aka danka a hannun, Allah ya ba ku ikon saukewa. Gudunmuwar marayu. Waɗanda suka turo da kayayyaki. Shi wannan bawan Allah ya turo da wannan zakka, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Haka ake so a riƙa fitar da zakka. Kuma idan an fitar, duniya ta san cewa zakka ce ta fitar. Ita zakka ba a luku-luku. A san ka fitar. Ya halatta a yi ta a bayyane. Sadaka ta ɗauki ita ce wacce ake ganin an fi so a yi ta cikin sirri. Amma zakka haka ake so a fito da ita, kowa ya san me ke faruwa. Allah ya ƙara ƙarfafa dukiyarsa. Kada Allah ya bar asara a shiga cikin dukiyarsa. Waɗanda suka aiko da marayu da kayayyaki, akwai Mama Abdulrahman layin Magaji Gasa, ta ba da shadda yadi 10. Wata baiwar Allah ta ba da atamfa biyu. Hajiya Hafsatu Tudun Nufawa ta aiko da ɗan kunne set ɗaya har set 180 a ba marayu. Wata baiwar Allah ta ba da yadi 32 a ba marayu. Hassana ta ba da atamfa guda huɗu. Hajiya Salamatu Abba ta ba da riguna guda 19 da wanduna guda 30 ta ce a ba marayu. Wata baiwar Allah ta ba da kaya set biyu. Wata baiwar Allah ta ba da yadin hijabi. Wata baiwar Allah ta ba da Alƙur'ani. Wata baiwar Allah ta ba da gishirin Dangote Biyu da taliya guda huɗu, ta ce a ba marayu. Sai Yusuf Abdullahi ya ba da takalma da kayan yara. Ya Allah, wayannan bayi da Allah ka ba su suturar alhariri a aljanna ran tashar kiyama. Wayanda suka ba da kayan ado, ya Allah ka musu ado da zinare a aljanna ran tashar kiyama. Allah ka biya musu bukatun su duniya da lahira. Kafin tafsiri an samu ₦4,380 a tebur. Akwai Awal Umar ya yi kuma gudunmuwar ₦500, ya ce a sa mahaifiyarsa addu'a. Akwai Alhaji Sada ya yi kuma ₦5,000. Alhaji Abubakar mai anguwa 1,000. Wata baiwar Allah mai Ƙur'ani ₦200. Hajiya Gogo a Tamfa ₦500. Tasiru Salisu Kibiya ₦1,000. Yusuf Abdullahi ₦2,000. Wani bawan Allah ₦200. Wani bawan Allah 500. Wani bawan Allah 1,000. A akwatuna an tara ₦4,765. Waɗanda suka tura ta akawun, wani bawan Allah ya tura wa marayu da gudunmuwa ta ₦50,000 ta akawun. Wani bawan Allah ₦10,000, wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah 2,000, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah 3,000, wani bawan Allah 2,000. Sai Suleiman Ɗahiru ya aika wa marayu da gudunmuwa 1,000, Godiya Musa ₦1,000, wani bawan Allah 500, Ibrahim Ismail ₦500, Ibrahim Sadiq ₦200, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah ya aika wa marayu da gudunmuwa ₦3,000, wani bawan Allah ya aika wa marayu gudunmuwa ₦5,000, wani bawan Allah ya aika wa marayu da kuɗi ₦20,000. Sai Zailani Shu'aibu ₦500, wani bawan Allah ₦200. Duka kuɗin da aka tara a jiya na gudunmuwar marayu, banda kayayyakin da muka ambata, ₦131,945. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bari ku albarka. Wayannan bayan Allah da suka ba da gudunmuwa, Allah ka biya musu bukatun su na alheri duniya da lahira. In suna da damuwoyi, ya Allah muna tawassuli da zama namu, Allah ka yaye. Allah ka sa su sha ruwan alkausara da manzon Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka azurta mu da su maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa sanda ake tsananin rana ranar tashin alkiyama, da mu da su muna can kwance da shi ne al'arshi. Sai an gama rikita rikita a ce to VIP treatment ga hanyar da ake shiga Firdaus. Account number na marayu 0011608115. Suna account Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Banki Stanbic IBTC Bank. Allah ya muku albarka. Ku ga da kullum bayan Allah wahala suke sha su samu kuɗi, ba sauƙi ba ne, wahala suke sha. Amma mutum ya sha wahala kuma ya ɗauka ya ba da dan Allah. Dan an tallafa wa marayu bayan Allah sun cancanta. Kuma wata rana nan gobe ya yi marayu. ‘Ya'yan sun zama, Allah ka kula da ‘ya'yan lokacin da za su zama marayu, za su zama marayu. Ko kuma a lokacin muna ƙarƙashin ƙasa, Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rahama.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Na'am. A takbir. A takbir. Cikin bakin mu da suka kawo wannan majalisin ziyara a yau akwai mai girma da lafiyar Zazzau, Alhaji Dr. Ramalan Yero. Mai girma da lafiyar Zazzau, muna godiya, Allah ya ƙara zumunci. Mun buɗe masallacin Juma'a wata anguwa ba riƙe suna angoyin Kaduna sosai ba.
Ka daure.
Ka daure. Ana rana sosai, sai da muka daure muka je ka daure. Amma kafin mu isa mun samu mai girma da lafiyar Zazzau ya riga mu isa wannan. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na akwai mahaifin na cijo da albarka, Sheikh Kidir, mahaifin Malam Nasir Kidir. Muna tare da shi a wannan wuri. Na zo sai da gaisa da shi haka. To Allah ya ƙara masa albarka.
Muna ta gwagwarmaya, Allah ya ƙara musu albarka. Allah maɗaukin sarki ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, a kowace alƙarya muka sanya a kariya mujrimiha. Wato in kana da criminal sai ka samu manya manya ne. Su wane ne manya manya? Duk garuruwa a duniya, a inda aka fi samun masu laifi da saba wa Allah, an fi samu a cikin ɗabaka ta manya. Ina ba ta gane wannan. A manya manya ake samu irin su Their Excellencies, irin su Royal Highnesses, irin su Distinguished, irin su Honorable, irin su Alhaji Babba, irin su Akaramakallahu. Yawanci an fi samun masu laifi a ɗabaka ta manya. Dalili, suke da wadata, suke da mai wadata. Ita kuma wadata ba ita ta tsantsan ba, to tana sa ka dawa. Ƙur'ani mai girma ya ce inda insana.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Ba inda insana da ya daga.
إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Allah ya ce inda insana, ɗan adam da ya daga yake da ɗagawa. Me ya jawo masa yake da gawa? Allah ya ce Allah ya mustana, yana gani ya wadace ya jawo. Idan aka samu kuɗi, aka samu wadata, to ɗagawa ta fi shigowa ciki. Shi yasa mafi yawan wanda suka kan gare wa Allah, Allah ya ce kuɗi da suka samu ne ya jawo. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا.
Ka ji ba? Sannan?
ومهدت له تمهيدا.
Me yake so?
ثم يطمع أن أزيد.
Ya bi Allah?
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
To kai shi gaba.
سأرهقه صعودا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Kun ga wannan shi ma ne kan gare wa Allah, me yasa ya kan gare wa Allah? Shi ne wanda an lahu malan mamduda. Ta ko ina kuɗi shigo masa. Wa bani da shuhuda. Ga yaya Allah ya bashi. Wannan na ambassador, wannan na minista, wannan na distinguished senator. Duk wani taro da za a yi sai ka ji special guest of honor cikin yayansa. Shi ne ma'anar wa bani da shuhuda. Duk taron da za a yi ana lissafa manyan baki sai ka ji yayansa. Wanda ya sa ya kan gare wa Allah. Allah ma Allah ya ce wala tuti kullu halal.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Na'am.
هماز مشاء بنميم.
Sannan?
مناع للخير معتد أثيم.
Da ya ci haram.
عتل بعد ذلك زنيم.
Wanda ya jawo?
أن كان ذا مال وبنين.
Yana jin wa'azi?
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Kun ga shi ma da duk yadda yi, Allah ya ce abin da ya jawo shi ne an kana zamani. Ya gani da matsalar kuɗi ne, akwai kuɗi a hannun shi. Wa bani, ga yaya. Ba da ko su ba ne. Idza tutla alaihi ayatuna, an karanta mai ayoyi, Allah ya ce qala asatirul awwalin. Sai ce wannan ta zo ne mutanen farko. Wannan ma me yasa ya kan gare shi ne yana da kuɗi.
Zina talaka yana so ya zina, ai aiki ne ta jawo abinci. A gidan haya yake, da shi da matar shi da yayan shi guda bakwai, ɗaki ne suke kwana. Yana kokuwa da masara. Da Allah wace ko ba yake ta ina zai kawo harka ta yi yi wasu za ta je zina da ita ba sai wace a kasuwar masara ta ba kasuwar ta ta faɗi, an yi gwanjo an rasa wanda zai siya ta kuma sannan ya samu shiga. To amma wannan yana da rinjiyar mota sabuwa da lasa mata tintin, in an ɗauko ba ta banza a cikin ma ba wanda ke gani da yana da yara da ya saka musu kuɗi da aljihu da kuɗi, za su ɗauko matar su kai masa inda yake son kuɗin duniya ba wanda zai ci. Yana da gida a nan Kaduna da iyalansa ke ciki. Akwai guest house a can, akwai wani guest house a can, akwai special guest house a can, akwai VIP guest house a can, akwai sanda za a ɗauko ta a kai ta inda za a kai ta, a kai mata gasasshen nama da sha shayi da yogurt da can juice da mixed fruta da Chivita da Five Alive da Don Simon da Lakasira. A buga masa waya a ce komai ya daidaita, a ɗauke shi a wata mota a zagaya da shi ta baya, ya je ya harka sai ya tafi. Ina waya ne? Ina waya ne? Cikin sauƙi ba matsala, saboda akwai ne, akwai kuɗi a hannun shi. Wanda bai da koko wanda ya gagara koma zuwa ga Allah, to shi da ya bar fitsari a ka. Hayatun bila mali hayatun muzillatu. Fa in kunta za mali fa anta muhabbabu wa qawluka maqbulun wa fi'luka jaizu. To wannan yasa idan kai kuɗi ka kangare wa Allah ya so. In ka ga mai kuɗi bai zina, bai shan giya, bai neman matan banza, bai luwaɗi, bai ƙungiyar asiri, bai girman kai, da shi ake sallar jami'i, yana karatun Qur'ani, yana haɗa sahu da talakawa a masallaci, ya zauna da talakawa a saurari wa'azi. Allah ne ya so shi da Allah ne ya so shi da alheri. To balle wanda Allah ya ba mulki, ko ba ka ba ya karya dole a haƙura. Amma kaga ya damu da addini, yana bin Allah, bai lalace ba. Allah ne ya so shi da alkhairi. Balle wanda Allah ya ba sarauta, kaga ya riƙe addini bai lalace ba, wa ya so shi da alheri? Allah ne ya so shi da alheri. Wanda Allah ya ba ɗaukaka ta ilimi, kaga ya riƙe Allah bai lalace ba, Allah ne ya so shi da alheri. Amma ya fi sauƙi imani ya lalace yayin da aka yi. Yasa Allah ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Ba sai ko an gane wannan. Allah rahma. Irin wannan da Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin za mu halaka da alƙarya, to abin da muke amarna muku da fiha, manyan gari sai mu mutum su da cewa su yi Allah ɗa'a. Manyan manyan gari sai mu ce su zo su bi Allah, su zo su yi Allah tawali, su kankan da kai ga Allah. To ba za su iya ba. Maimakon su yi umarnin da aka yi musu fafasa fiha, sai su fita daga umarnin Allah su yi Allah fasikanci, sai su lalace. Idan ka samu shirgegen ɗan luwaɗi sai ka samu a cikin su. Ku je Abuja mu yi wannan. Yadda ake kama wa karuwai ɗaki, haka ake kama wa samari ɗaki ana luwaɗi da su. Akwai wanda aka ɓalle mata sitirin da ta kashi, Ya koma yana sa pampers. Sai ya bar kunzugu, yana jin kashi baya tsayawa. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Su waye masu wannan aikin? Manya ne. Ko talakawa ne? Manya ne ke lalata ƴaƴan talakawa. Saboda akwai kuɗi a hannunsu. Yanzu a weekend, ka je train station ko ka je airport da garuruwan, ka je airport a Kano ko a Gombe ko a Sokoto da sauran garuruwa, ka ga yadda yara ɗan mata ƙanana ɗan shekara 17, 18, 19, 20, 21, ɗan shekara 25 mata tsufa, su ke tururuwa a airport za su shiga jirgi zuwa Abuja. Me zai kai su Abuja? Ita kaɗai, ba ubanta Abuja, ba uwarta Abuja, ba kawunta Abuja, ba Gombe, ba ya Bello, ba ya Boko, ba ya Gana, ba ya Garba. Amma kaga ta sa T-shirt, ta sa wando jeans, ta ɗaure, ta kawo ta afghan dress an saka, an yi wani ɗan rataye wani ɗan bayani a ka, an kawo wani bakin tabarau da ake cewa extra large, ta toshe idanu da shi, ta ɗaga kanta sama, ta sa high heel, ta kama wata trolley, tana ja, tana taka fulo da airport, bas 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 bas, da boarding pass a hannu za ta shiga jirgi. Wai waye kuma sai take da jirgi? Waye kuma? Daga Abuja wanda iska ce. Daga Abuja. A text, dama yana da agent a airport da za a yi mata booking na ticket. Sai a tura mai reference number. Shi kuma daga can sai mata forward a wayar ta reference number. A da ta je airport ta miƙa, sai a bata boarding pass. Uwarta ba ta sani, uban bai sani. Wata uwar ta sani, da ita za a haɗa baki a yau uban ƙarya cewa akwai ƙawarta ana biki a Abuja. To ai ka san ya mace kan biki dole ka je. Wata rana ita ma aure da ita za a yi, in za a kai ta dole wasu su zo mata, ita ma dole ta zo. A ɓatar wa dattijo da bakin zaren ba zai gane me ake nufi ba. An ɓatar masa da bakin zaren. Ta yi amfani. Suna nan suna tururuwa. Jirgi na tabbata za ta kira wa ta ce mun taso, ce babu matsala, na san it is 1 hour drive. My driver will be available at the airport waiting for your arrival. Saboda haka tana jirgi na landing, kamin da fito za ta laluba wai direba. Ya ce ai ga nan tuni ga ya gode ina jira. To shi kenan ina fitowa za ka gani da bakin tabarau da bakar jallabiya mai ɗan gwalbe a ƙasa da jaka mai ruwan ƙasa ƙasa. To za ki shiga ƙasa ƙasa wata. Suna da banda lalata 'ya'yan mutane ba a musu. An ka bincika a ce masarauta ne, ko a ce ma ɗan majalisa ne, ko a ce darakta ne, ko a ce assistant director, ko ciyaman ne na wani board ko na wani parastatal. Akwai kuɗi a hannun shi bai da wani. Zai lalata 'ya'yan wa? 'Ya'yan mutane sai lalata su. Daga yarinya karama ka yi mamaki. Shekara ta ba ta wuce 18 ko 20 ba. Amma yadda ta sani akan namiji da kwanciya da namiji, uwarta ma ba ta sani. Uwarta ta haihu. Shi ne fafasa. Manyan da ake so su gane gaskiya, su tsaya su bi Allah, sai ya zama mazinata a cikin su, ‘yan luwaɗi a cikin su, ƙungiyar asiri a cikin su, an kwakwale wa jariri ido su suka sa, an samu jariri an yanke mai kunne su suka sa, an yanke nonon mace su za a haɗa wa an tura gawa a makabarta su suka tura, ejen nasu su za a yi wa aiki saboda duniya. Allah ya ce idan manyan suka bijire suka ƙi Allah, fa haqqa alaiha al, sai kalmar azaba ta tabbata akan wannan gari. Allah ya ce fa dammarna haka, sai mu dammara garin dammarawa, mu halakar da su halakarwa.
Allah ya gafarta. To shi ne wannan aya Allah ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimin. Allah ya ce da ya kuma biya dan su riƙa yin makaro a cikin gari. Dan su riƙa yin dan su riƙa yin makaro. Shi yasa na rama a cikin suratul Nuh, a cikin suratul Nuh, A suratul Nuh alaihi salam akwai labarin da Allah ya faɗa mana yadda manya suka rinka shirya makirci a kan ƙanana.
Nur ko Nur?
Bisa wannan malamai suka ce biyan kuru ya nuna domin su yi makirci shi ne manyan za su rinka hana ƙananan bin Allah. Manyan za su rinka ne hana na ƙasa. Shi yasa duk inda manya suka hana na ƙasa bin Allah, sai Allah ya kira manyan da cewa sun yi makirci. To shi ne makircin da ake a nan. Akwai inda annabi yake cewa makaru makara.
ومكروا مكرا كبارا.
Menene suka yi?
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Sai Allah ya ce me?
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Annabi Nuhu yana kan complain wajen Allah, yana gaya wa Ubangiji abin da manyan gari suka aikata. Ya ce wa makaru sun yi makirci makaran kubara, makirci mafi babban makirci suke, ba kare makirci bai ta wa makaru makaran kubara. Kamar an tambaye annabi Nuhu menene makirci da suke yi, sai ce wa qalu la tadharu alihatakum. Manyan sai suke gaya wa ƙanana, kar ku yadda ku bar kuma kan ku kamar yadda annabi Nuhu yake muku. Wala tadharu wadda, kada ku yadda ku bar, la tadharu alihatakum wala tadharu wadda, kar ku bar wadda gunkin wadda gunki, wala suwa, kar ku bar suwa, wala ya gusa, kar ku bar ya gusa, wa ya uka, kar ku bar ya uka, wa nasara, kar ku bar nasara. Annabi Nuhu ya ce wa kada aballu kasira. Waɗannan mutane ya Allah sun ɓatar da talakawa, sun ɓatar da ƙananan ƙananan da yawa. Idan makirci da suka kulla shi ne hana ƙananan bin Allah, hana ƙananan imani, hana ƙananan bin shari'a. To wannan makirci da mutanen annabi su suka aikata manyan manyan zamanin annabi Nuhu shi ne makircin da Qur'ani na gurin yake faɗi cewa liyan kuruciya su a kabira mujrimin halin nan suna yin makirci. Makirci shi ne hana ƙasa imani. Shi yasa har yanzu Allah rama Allah yana ba mu labari abin da wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Ya yi dalilin.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Ya yi.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
To ka zo dan dalilin.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة.
Da mun zama mu ne masu imani, ko kuka hana mu imani. Su a suka faɗi wannan magana masu rauni, ƙanana ƙanana. Sai Allah ya ce qala alladhina istakbaru, sai su manya manya suka faɗa Lillazina stud'ifu, ga masu rauni, suka ce a ku ce mana ba da ko ba da kun imani ala hannu sanan ku ba da guda ba da yanzu a ku kuna son ku ce mu ne muka tare ku, muka hana ku karɓi shari'a, bayan shari'a ta zo muku, shari'a ta zo muku, ku ki karɓa, sannan ku zo kuna zargin mu. Bal kuntum mujrimin, ba wani abu, dama kun mujrimai ne, masu laifi ne, abin da kuke so ne. Yanzu wanda sun karyata cewa ba su suka yi ba, ba su suka hana ƙananan imani ba. Ƙalar da zai sun sai ƙananan masu rauni har yanzu dai ba su gajiya ba, suka sake yin magana. Sai suka ce bal ba haka lamarin yake ba, makrul layli wan nahar, kun yi ta yin makirci dare da rana. Sai ta yi makirci dare da rana. Kamar an tambaye su me makircin, sai suka ce ista'amuruna na, yayin da kuke umartar mu an nakfura billahi, mu kafirce wa Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sa masa kishiya. Kenan makircin da manyan suka yi shine suka hana ƙananan imani, suka sa ƙananan suka kafirce. Ina fata mun ci wannan kamar yadda ya faru a zamanin wa Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce wa makaru makaru kubara wa qalu la tadrunna alihatakum. To shi yasa malamai suka ce a wannan ayat cikin suratul An'am da Allah ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Malamai suka ce makaru shine manyan suna hana ƙananan imani. Allah ya ce wa ma yamkuruna, ba kowane irin makirci suke kullawa wa illa bi anfusihim, ba ce da ƙarshe makircin kansu zai koma, wa ma yashkuruna, amma saboda lalacewa ko a jikinsu ba sa ji har sai lokacin da bala'i ya dawo kansu. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce da gaba da rama.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يكفرون.
Wato Allah madaukakin sarki shi yake sa ɗaukaka inda ya ga dama.
بما كانوا يمكرون.
Wa yake sawa? Allah madaukakin sarki.
كانوا يمكرون.
Na'am. Bima kanu yamkurun. Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun, idan aya ta zo musu kafirai, qalu, sai ce lan nu'mina, mu ba za mu imani ba, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, sai an zo mana da irin abin da aka zo wa annabawa da shi na ayoyi. Annabi, kana so mu imani da kai, to nuna mana aya, mu ganka da wata sanda da ke rikewa ka zama maciji, sai mai yadda da Allah. Sa hannu ka cikin hamata ka ciro, mu ga yana haske kamar yadda Annabi Musa ya yi. Gagawa hura mata rai kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya yi. Ina taguwar ka kamar yadda Annabi Salihu ya zo da ita. Lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Me yasa suke faɗa wa Annabi wannan magana? Shine sun yi underrated nashi, sun yi underestimated nashi. Suna ganin annabi bai kai a ce shi ne annabi da Allah ya turo. Suna ga akwai wanda ya fi shi dacewa Allah ya turo, ba shi ne kamata Allah ya turo. Sai Allah ya wata magana. Da sauraron da magana muka fahimce ta mun huta da wahalar duniya. Shi Allah ya ce Allahu Allah a'lamu, shi ne mafi sani haisu ya ja'alu risalati, inda zai sa annabtaka, sai zai ba da appointment da annabtaka, shi ya fi sanin wa ya kamata ya baiwa, ba wani ne a duniya zai gaya mashi wa za a ba wa za a ba. Kun gane karatu? Ba annabtaka kawai ba, duk wata ni'ima da Allah yake bayar, mulki, in Allah zai ba da, bai shawara da kowa, bai shawara da wanda ya ga dama shi ke yi. In ka san wanda Allah ya ba da mulki, za ka kawo shi kamar zan cije ka saboda ka zama kansila, ni ba samu kansila ba. Ba haka ba ne. Arziki Allah shi ya san wa zai baiwa, wa ya ga damar baiwa, bai shawara da kowa a duniya.
Ko da mala'ika Jibril Allah bai shawara. Ko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah bai shawara idan zai ba wani kuɗi ko zai ba wani, balle kai. Wani ya yi sabuwar mota kana jin haushi. Ko saboda har bala'i yake in kai sabuwar mota ya ci da ya ce ya Allah ka sa sai ya je fly over sai kule kulen rakiya sai a dubu da sallar. In yi kai sabon gida ya ce Allah ka turo wata iska mai ƙarfi sarsarin atiya da rufin da silin da POP da wunduna da gilasai. In kai sabon amarya ya ce Allah ya sa in cutar kanjamau ce sai ya jangwalo ya jangwalo bala'i. Shi yana nan banda hasada kamar za a kashe. In ya ga Allah ya ɗaukaka wani ya ce ina wuta ya faɗa. Dan me wani ya ɗaukaka ba ni ba? Wannan bai san ya Allah ke gudanar da harkokinsa. Bai san ya Allah ke gudanar da harkokinsa. Shi Allah yake gaya wa kafiran da Makka da suke ganin ai ga wani ɗan babban gida, ga wani ya fito daga babban gida, ga wani su ya kamata Allah ya ba a annabtaka, sai bai ba su ba, ya ɗauko wannan maraya da ba kowa ba sai ya ba shi. To ai wannan marayan bai cancanta ba, annabi bai cancanta ba, ga waɗanda suka fi kamata su suka cancanta. Allah ya ce ba da su yake shawara ba. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi fi kowa sani ina zai ba da appointment na annabtaka shi da manzanci shi da Allah ba. To duk lokacin da Allah ya wani ni'ima sai ka ji haushin ki ba shi ya dace ba. Yanzu ba da shi kake rigima ba, da ba kake rigima? Da wanda ya bashi. Kana so ka ce wanda ya bashi bai san wa ya kamata a ba. Wa ya bashi? Yanzu da ba kake rikici? Da Allah kake rikici. Za ka lalace ko za ka lalace? Allah ya ba wani matsayi ka ce dan me ba shi yake cancanta ba. Who are you? Ya za ka ga Allah da Allah ya duk wanda kaga Allah ya ba ganin damar Allah, roƙi alherin da ke ciki Allah ya tabbatar, sharrin da ke ciki Allah ya tabbatar. In kai wannan ka zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin Allah ya bashi manzanci sai da ya duba duk duniyar nan har kiyama ta tsaya ba kamar shi. Ba kai abin da kake aunawa da shi ba da wannan Allah ya auna ba, da wannan Allah ya auna. Shi yasa ya tabbata a hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da kanshi yana gaya wa duniya ko shi wani shukran la fakhar, dan godiya ga Allah ba da alfahari. Akwai lokacin da zaka faɗi ni'imar da Allah ya maka. Allah.